Ya ce zan sake sabuwar halittarka, kuma in na kashe ka maimaita ka ɗan ƙanƙanin abu ne, sadda na ƙirƙiro ka ƙirƙiro bata ban wahala bare in maimaita ka. Ka ko ayyaya haka Allah yake ai, shi sa dukkan abu sai Allah ya lalata shi. Yanzu ka ce Allah ya tarwatsa wannan saman ta ɗaya ta ginu, amma fata-fata Allah zai mata. Wai dan ya nuna shi Allahun ne ya rugurguza ta idawo da ita yadda take. To ka ji fa, to kaga ba dole bawan Allah ya tsaya nutsu ba, ya ji tsoron Allah. Ya ce wannan duniya artafana wal akira la tafana, duniya za mu ƙara ta, amma waccan da za ku zo muna ta baku labari ita ce ba za mu ƙara da ita ba. Duk wanda ije lahira siffa Allah siffarsa yake ɗauka ya baka. Za ce kai ka zama dawwamamme har abadan ba za ka mutu ba. To tunda ko ba za ka mutu ba, ai Allah a nan shine alhayyu rayayye alqayyumu tsayayye da kansa. To in kai ma ka je can ba, wannan hayyun ta same ka, mutuwa an yanka ta, ba za ka mutu ba har abadan abada. Me yasa ake so kai wani abu da Allah zai baka aljanna? In baka same ta ba asara ka, ko ta ina ta same ka. Shi sa kullum ake cewa ka riƙe Annabi Muhammad dan ka samu wancan dacewar da ake hango maka. Shi kadai ne madafa a ran alkiyama, shi kadai ne majingina a ran alkiyama, shi kadai ne garkuwa a ranar alkiyama, shi junnatun ne minan nari, shi garkuwar wuta ne. In bai ma garkuwa ba, wa zai ma? Babu. To ka ji tsarin annabi a ranar. Kisa a nan ake so ka tanade shi a can yi ma aiki. Amma a nan kamar yadda zaka ji mutane wanda ban san waye annabi ba, sai suna maganganu ko ma suna Allah da ya kiyaye mu, kaji suna abubuwan da bai kamata ba, wanda Allah subhanahu wata'ala idafa kafaɗin annabi na dama da na dama, ka san shi duk dama ce da shi. Eh, shi annabi bai da hagu, duk dama ne da shi. Idafa damansa da damansa, ice na rantse da zati na a taskata ban yi irin ka ko ba zan yi ba.
Annabi Muhammad.
Na rantse da zati na duk wanda bai zo min da kai ba sai na kaskantar da shi a wannan ranar. To yaya in ba ka riƙe shi ba za ka riƙe? To shi yasa kullum tunaninmu gaba ɗaya akan annabi yake. Yawwa, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na'am.
Walau kanat wajibatan
Da wajibi ne Allah sai ya ƙirƙiro halitta, to da bai rasar da ita ba.
laman adamat.
Da za a ce Allah dole fa sai kai halitta, to da haka za a yi mai halittar, to ai kaga ba zai rasar ba, dan za a kuma cewa to kanka kashi ko ba haka ba. To shi ba wajibi a kansa, shi ba lalle a kansa, ko ba dole a kansa, duk abin da yayi haka yake. Kai bawan Allah, kai aka yi iyaka ko aka yi ma tsari, aka ce kai sati ɗaya za ka mutu, baka isa ka ƙara a kanka ba in duk duniya gatan ka ne. Wani ya ce "A, sai ka shekara 7 za ka rasu", ba za ka ƙara kanka ba, za ka rage ba, wuyarta ta zo shikenan. In duk duniya gatan ka ne ba a isa a hana mutuwa ta ɗauke ka ba. To yasa da ma a zara'in zai zo ya rabe kusa da kai, ba ne ke ganin sa, yana ta zungura ka baka san yana zungura ka ba.
La ilaha illallah.
To ka ji dalili. Na'am.
Walau kanat mustahilatan
Da kuma ya kasance rashashe ne,
lama wujidat.
da bai samar da komai ba, tunda wanda zai halicce ka shi ma ya mutu, to ya za yi? Kaga ba magana. To yasa ita kanta wutar alƙiyama an tashe ta, Allah zai sai ya sa 'yan aljanna 'yan aljanna, ya sa 'yan wuta a wuta. Sai Allah ce ina Azra'ilu, ce gani, ce ka mutuwa, a janyo ta cikin sarƙa, saboda ba abin da za ta ɗauka, kuma ta gama ɗauke ɗaukenta. A ranar ko ba a mutuwa, duk abu ko a wuta aka saka ba za ka mutu ba. Sai dai kawai Allah ce innaha alaihim musada fi amadin, ice narul lahi muqada allati taqallu alal afaida innaha alaihim fi amadin. Haka Qur'ani ya ce, ya ce ina da wata wuta, narul lahi, wuta Allah ce, muqada, abu busawa. To kai Allah ya ce ina fa da wuta, to in kangararre ne kai ya gwada ma irin ta a nan duniya, to tsaya ka nutsu, ina da zabaniyawa. Wannan ya ce ku danƙo shi. To mala'iku ne za ka yi musu turjiya ne da yadda mala'ika ya damƙe kawai za ka yi, kuma an ce ga wutan nan baka isa ka ki shiga ba. To ai kaga tun a nan za ka nemi maganinta, ka nemi tsarinta. An gane. Allah ya ce a zo da mutuwa cikin sarƙa, tana can mala'iku suna janta. Sannan Allah ya ce to mun yi alƙawarin mutuwa ɗaya za a yi tak, in an mutu ba za a ƙara mutuwa ba.
Ka ji fa tsarin Allah. To yau ga rana ta zo. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma kadiban. Allah ya ce to ina masu ƙaryata mu? Kun ce ba alƙiyama, ni na ce da akwai, ni da na ƙirƙire ku saboda abin da yasa su innahum yarawnaha, Allah ya ce wa narahu. Innahum yarawnaha wa narahu. Allah ya ce to suna ganin ta a nesa, wa narahu qariba, mu kuma gata mun ga ta zo ta kusa gata. To kaji ba ku bayi da Allah ce za a riƙe sai su rinka gani ai ba yanzu ba. Allah ce gata, saboda shi Allah a rayuwarsa baya ƙara sakan ɗaya, ba sakan a rayuwarsa. Shi sa kai da za ka yi sakan sai ka ga abun ba yanzu ba. Shi kuma Allah tuni ya gama abun da zai yi. Sa to kullum ake so ka zama mai tanadi. Allah ya ce a ja mutuwar a ajiye ta tsakanin wuta da aljanna. Allah ya ce ku gaya musu ya ahalan nar hadha al-maut, wannan mutuwa ce. Hal ta'rifunaha, kun santa? Qalu arabna, ya Ubangiji mun santa. Me yasa ka santa? Ai ta kashe mu. In ji yan aljanna kenan. Allah ya ce to a bata ko a kashe ta? A ya Ubangiji kawai a kashe ta. To suna aljanna. A kai ta gunye wata kowace mun santa, a bata ko aka ce a ya Ubangiji a bata. Sai Allah ya ce a koma gun aljanna, me hujja su na a bar a kashe wuta, a kashe mutuwa? Su ce ya Ubangiji tsarki ya tabbata ka ce mutuwa ɗaya ake, mun yadda. Mun mutu mun tashi ka ce ba za mu ƙara mutuwa ba. Sai Allah ya ce gaskiya ne, a duniya kun gasgata na, a nan ma kun gasgata ni.
La ilaha illallah.
To a je gun ƴan wuta, me hujja su na abata? A je gun ƴan wuta ya halan nar, Allah ya ce me hujja ku na abata? Duk in ka ga Allah abu sai ka ba shi hujja. Shi Allah Allah hujja ne, shi ma hujja yake baka addini. Ya Ubangiji abin da yasa mun fi so a batta da wannan azabar ƙwara ka ce da mu kuntu turaba mu ma mu zama ƙasa. Sai Allah ce a duniya kun ƙaryata ni, a nan ma ƙaryata ni za ku. Na ce mutuwa ɗaya ake ba za a yi ta ku ce in batta in kuma kashe ku ne magana bi kenan, to ba na haka. In a can kun mun to a nan nan ba ɗan iska. Alƙiyama ba ɗan iska. In baya aljanna ina wuta, in baya wuta ina aljanna. Tozal a araf da ake magana ruguji shi Allah yake. Wannan aikinka guda 10 zunufi guda 10 lada sai a haukan nan. Sai an gama hisabi Allah ce to ku dole a samu rinjaye. To amma aikin 10 zunubi 10 ya za a yi da ku? Su ne yan tozal arab. Ka san wani ya taɓa cewa ni wai shegu ne, na ce a'a. Na ruwan shege da tozal arab. Shi da a ranar ma ke neman a bashi haƙƙinsa. Ka ɓata masa suna Allah gafarta malam. Ina ruwan to shege da wai a ɗora shi a nan. Allah ba azzalimin bawa ba ne. Haka ne ko? Ai shi wanda ya tsinci kansa ma bai da uba a ranan ma ɗan gata ne a gun Allah. Allah tara shi ki a guda ya ce kun cuci bayina, kun wulaƙanta su, ba su da asali na iyaye maza, sai kun ba su haƙƙinsu a yau. In ka gaba ya mutum wannan ba wallahi tuba ya tun a nan duniya. Ya tuba, ya tuba, ya tuba, ya tuba, tuba, tuba irin wannan ake na nadama. To kila Allah a ranar ya rufa ma asiri.
Saka da alkhairi.
Dukan ba zai ma yawa ba. To ka ji ba? To shine Allah yake cewa ajiye man mutuwa tsakanin wuta da aljanna, Allah yanka ta a wata ruwaya. A wata ruwa ita ka mata tsawa ta fatattake ita ba. Tsawa Allah ce take kashe ita mutuwa, ita ma a kashe ta.
La ilaha illallah.
To ka ji ba shikenan ba mutuwa sai a rufe wuta a rufe aljanna.
La ƙara lafiya.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Me yasa shi Allah ba a tilasta masa duk amban daidai yayi. Na'am.
وقال الله تعالى
Allah ta'ala ma yake cewa
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Ubangijinka ya Annabi Muhammadu ya khluqu ma yasha'u, yana kirkira halitta abun da ya so wa ya katar kuma ya zabi wannan abu. Allah ka yarda da mu. Yasa duk musulmi ya gode wa Allah. Wani zai je daji itar da mace da miji da 'ya'ya suna kokowa da gunki haka kawai. Sun yarda wannan gunkin Allah su ne. Kai ko da Allah ya ma sutura, kai musulmi, babanka musulma, babanka musulmi, kana cikin musulmi, kana sallah, kana azumi, ai ka sha. To me kuma ya rage maka? Wanda ya rage maka riƙe manzo Allah. Shi ne kawai. Shi kuma abin da yasa kullum muke kiran mutane yau zuwa wannan hanyar. Duk wannan aka ce wannan annabin duk alaƙarka da Allah babu ita in ba ta kansa ka biyo ba.
لا إله إلا الله.
To wani alaƙa ne da kai da Allah?
باب
Alaƙa ku da Allah wancan annabin.
صلى الله عليه
To dole sai ka biyo ta Gun annabi, na rantse da Allah, ko tun da aka haife ka shekara ka 10,000 kake ta sujada ga Allah, kake ta je ka aba, kai ta dawafi, kai ta azumi, komai kai shi, in ka je gaban Allah ba ku da kyakkyawar alaka da annabi, kaga wannan aikin da shi da babu duk ɗaya ne a gun Allah.
La ilaha illallah.
Yasa kullum ka ji muna cewa da mutane ku tsaya ku nutsu. Wannan dai shi Allah in za ka yi masa sallah in ba annabi ba te ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji ɗaya, in azumi za ka yi in ba annabi azumin bai ba.
Gaske.
In zakka za ka yi in ba annabi zakka ba te ba.
Gaske.
In za ka yi aikin haji ka je ka manne a Ka'aba, in ba annabi ne ya ce kai nan za ka yi kaza kaza, wallahi ba te bai aikin haji bai ba. To yaya in la ilaha illallah ka faɗa sai ka ɗora shi a gaba.
Na Muhammadu.
In imani ne da kai sai da shi, in kai imani da Allah sai ka yarda da shi, in ba shi ba imani.
La ilaha illallah. Gaske.
In kai musulunci ne musuluncin ba zai cika ba sai da shi.
Na Muhammadu.
To me wannan matsayin in baka riƙe shi ba to wai me madafaka?
Babu wallahi.
To wannan Allah yake man wannan tagomashin shi zaka riƙe ka zama dan fadar Allah. Duk wanda kaga ya zama wani a duniya annabi ya riƙe. Ba muna kallon malaman ga su nan ba, in an binne su har abada sun binne, saboda ba su da annabi.
Sallallahu alaihi.
Ba su da annabi, ba ma sa ɗaukar annabin da matsayi. Shi yasa da an je an binne su wallahi maganar su ba za ka ringa ji ba.
La ilaha illallah.
Na'am.
Wa'annan da suke da annabin kuma sai kamar ma suna nan a duniya.
Gaskiya.
Zaka manyan bayin Allah, waliyan Allah, shi kudai kullun yayin sa ake.
La ilaha illallah.
To sun riƙe Allah, sun riƙe manzo Allah. Duk wa'annan bayan Allah kai ana magana su ba da suka daga la ilaha illallah
Sallallahu
Muhammad Rasulullah.
suka ga gabanta annabi ne, sai suka koma da baya suka ce to wannan annabin shi za mu riƙe, Allah ya riƙe mu.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya tafiyar
Na'am.
Sai shi.
ka haɗa ta da tosu?
Ya.
Kullum haka ake so ka gane da na gaba.
Ke gane zurfin abu.
Ake gane.
To ina bin sa da yalim sai da baya. To gaji yanda a karatun yake ba.
Kare lafiya. Kan yaya.
Yasa dole shi annabi kowane zamani zamanin annabi ne. In ba shi zamani ya ɓaci. To kullum da shi Allah yake tafiya, kullum da shi Allah yake tafiya. Allah ya taɓa cewa da Jibrilu, Jibrilu da ina cewa abokin manzon Allah ne, sai ce ai kai abokina ne. Haka yake cewa. Sai ran na annabi ce wai kai Jibrilu a tasowa ka me ka gani? Sai ce wallahi ni wani tauraro nake gani zai zo ƙarƙashin al'arshin Allah kirim, sai faɗi sujada, sai al'arshi ta motsa, Allah ya motsa ƙudurarsa, ya ce da mala'iku su kalli wannan tauraron. Allah bai irin zuwa sai to ni ne wannan tauraron.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ka je da maza Allah ya gaya masa,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
ka ji ba? To tun da ganin Jibril ce ah ka girme ni ka zama yaya.
La
Ya san annabi ba sa sa ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma an koma fannin Allah ma sa ce da Jibrilu na rantse da zati na ba dan shi ba kai Jibril da ban halicce ka ba, har ma a san ka in baka aike ka kai.
La ilaha illallah.
Ka gani? To kaga kenan mu sai mu gode wa Allah da Allah ya baka kake zaune lafiya da ma'aiki, wallahi ba rahamar da Allah ya ma fiye da wannan.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na'am.
Alhamdulillah.
To na'am, bismillah.
Wa fara'id at-tayammumi.
To shakka malam Abdurrahman wanne rariya matata sallah shine Ahadari. Na taɓa faɗa wannan littafin Ahadari da kai ake rena shi ake ganin sa a jiyo zaka saka shi haka, ya taro abubuwan da ko malam Buhari bai taro shi ba a cikin Buhari. Ni nake gaya ma wannan magana yanzu idan ne babun sawu na wannan ko kai babun sawu na Buhari sai na kure ka tsaf zan haɗe ka da garo.
Gaske.
To ai zan ma tambayoyin da babu a can akwai a nan, ko ba da za ka yi da ni kai ta laluba in ce ka ga dawo hanya ta. Shi ma ai Buharin yayi Muslim, yayi Turmuzi, ya fitas. Ai duk waɗannan malam fiqh din ai sun karanci hadisan ne, sai Allah ya ba su tun daga zamanin Shek Malam Abdulrahman wannan. Na rantse da Allah har yanzu ba a samu wani malami a duniya ya talifi irinsa ba, kuma an kasa samun malamin da ya samu alƙalami a gaban ya ce wayar ju ilaihim, ya ce idan liman ya sallah sai ya ɓata, mamu musi subhanallah, suka ce subhanallah, sai ya zauna, suka ce subhanallah, ya miƙe, ya rasa me zai yi, sai ya ce wayar ju ilaihim, shi limamin ya bar tasa sakankancewa, ya ce da su kai me aka yi ne, na zauna kun ce subhanallah, na miƙe, waya aka yi ne? Sai ɗaya ce kaza aka yi.
Sai ya ɗora akan nan. To da wannan gun da ya ce a juyo a nan ya kama rashin lafiya ya rasu. Har yanzu aka ƙyale littafin.
Allah.
Amma hadisi ne ko kai sai ka ci gaba da shi. To ai ciccirowa za ka yi ka jona. Wannan ko zubabban karatu ne, sai suka rasa to wannan gun wayar ju ilayhim. Ijiyo gare su, to ai me? Rashin lafiya ta same shi. Allah ya mar rasuwa. Amma sai ga mutumin da karatunsa bai rauni ba yana kama sunan wa'anda yana cewa ai mai ahadari ne ya faɗa. To mai ahadari duk shehunan nan kaf sai da suka yi wannan ahadarin shimfiɗarsa. Duk wannan in shimfiɗa ahadari wali ke zama. Ai ita ce walitaka wannan shimfiɗar da ka gani. In dai ka riƙe dokokin da ya faɗa to kai ka zama wali. Kuma kalli dokokin ma, ka kalle su kana rena su.
Ƙara lafiya.
Su ne sirrin tafiya. Allah ka samu dace.
Amin.
Na'am.
Wa fara'id tayammumi an-niyyatu.
Na'am. Ice to farlan taimama. Taimama Allah ce in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi aw lamastum nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. An gane? Wa musawu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Haka Qur'ani ya ce ma. Shi sa in janaba ta same ka wacce kai jima'i da mace ko kuma janaba ta mafarki kawai ka kwanta sai ka ga abu a jikinka, mace ce ko namiji, an gane? Ko kuma a ga'iɗi kai fitsari ba ruwa isasshe ka rasa ya za ka yi, ko kuma a ka tashi lokacin sallah sai ka tsana as-salatu khairun minan nawmi, kana farkawa sai ganka da janaba, to ya za a yi? Kuma gashi lokacin sanyi ne, kan ka tanadi dan wannan ruwan da dan abun da zaka tafasa lokaci zai fita. Sai Allah ya ce to duk ajiye wa'annan ite mama. An gane? Taimaman nan kawai idan fitsari kai istijmar, ka ɗauki dutse hogga guda uku, ka dandane na farko, ka dandane na biyu, kai na tabi, kai salti, ka karkaɗe, ka matse. In ka yi wannan kai wannan ka ajiye, to sai koma buɗe bismillah, sai ka dafa ƙasa da tafukan hannunka haka, ka ga yadda taimama take. Sai kai haka, in akwai wani ɗan tsinke ko ƴar tsakuwa ta ɗabe ma'ana sai ka ya karkaɗe, sai ka shafa sau ɗaya hannu, sai ka shafe fuskarka, faɗin fuska daga nan zuwa nan, tsawonta ga da mutsarar gashinka ila akili zakani zuwa ƙarshen nan ƙashi inda gemu
Ske. Allah ƙara lafiya.
Eh, sai riƙe ga masu gemu.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ka gane in kana da gemu ba sai ka taɓa gemu ba, iya ƙarshen basharan fatan nan ɗin, ka san gemu wani iya nan ne. To in nan ne to ka taɓa, sai ka goge duka nan. A taimamar sai ka sa hannunka a nan da nan, ka sa hannunka a nan da nan, ka ɗaga wannan nan, ka ga nan, kai haka duk a taimama.
Allah saka da alkhairi.
Kaga ka bi lokon kubannin idonka gaba ɗaya da girarka. In ka sake kawai haka kai awate ba, ai faɗin fuska aka ce da tsawonta. To kaga nan faɗinta ne cikinta, nan cikin nan, nan sai ka ɗago shi ka yama haka. Ko alwala za ka yanzu in ka zo alwala ka zuba haka, nan baya samun ruwa, nan ma ba sai kai ma haka. Kuma gun farilla ne ba gun sunna ba ne. In farilla ne sai a ce ba komai. To in kai wannan shafa fuska ta gaba ɗaya, sai ka shafa hannunka iya nan a farillar taimama kenan. Ka shafi nan farilla a taimama, ka shafe duk hannunka ka tsatsefe, shikenan sai kai sallaka.
Ske. Allah saka da alkhairi.
Ko janaba ce da kai sallaka ta yi, in fitsari ne ma sallaka ta yi. An gane? Sai aka ce to ga abu ya same shi sai ƙone, ƙone waye, in ya motsa jikis ƙonar ta shige shi, aka ce ya zai? Sai aka ce to inda iska take shigowa, an gane iska PPP irin wannan, sai ya mata haka iska, sai ya shafa fuskarsa da hannun sai ya sallarsa.
Saka da alkhairi.
Addini ba sauƙi ne da shi ba, addini sauƙi ne da shi.
Gaskiya.
Wai Allah yana nuna ma da ba a so a bi ka bashi, saboda ita sallah bashi ake bin mutum, dole sai ya yi ta. An gane? Ba abin da zai hana kai sallah, ba wani abu da Allah ya saukar ice in kai shi ya tsare ma matsayin sallah, babu. In ka ga wannan sai dai lalura, lalura kuma wannan dama a kowace za ta kama ko baka yi sallah ba ba komai. Ita kuma irin wannan ba a santa, kullum a ce kana suma hankalinka baya jikinka, sai fa wannan.
Ka ko na yaya, amma dan ka ƙone baka iya motsi, Allah yana binka wannan sallar. In dai hankalinka ina kanka, to sai ka rama wannan sallar, sai dai a ta ƙirga ma, saboda duk inda ka motsa zaka iya fashewa. Sai a ta ƙirga ta, a ta ƙirga, an tota ɗaya ce, in ka warke sai ka zo ka sallama. To kaji an gane. Sai kuma hauka, in mutum ya haukace ya samu shekara 5 a haukace, to ba zai rama sallah ba, an yafe masa. Amma azumin can na shekara 5 sai ya rama, sai 50, ai 30 so 5, 150 sai ya yi hako da yawa ko? Eh, amma mahaukaci an yafe masa sallah ko shekara nawa yi, amma azumi sai ya rama shi. Ran da iwarke sai ya ce to kai yau shekara ka 5 kana dan haka haka, to ka samu sauƙi, akwai azumin wata 5 da zaka yi, ka sai ka sallama Allah kawai shikenan. Ka ji ba tsari. Amma wancan sallar kullum biyar biyar ɗin nan da an ce karama ita ma aka ce an ɗauke ma ita. To kai wannan ƙaulanin malamai ne iri iri da suka yi bayani akai. To wannan shine farlan taimama. Da ka samu ruwa sai kai wanka, sallolin da kai kuma duk sun yi, an gane. In baka samu ruwa ba ko za ka yi wata ɗaya taimama za ka yi kai sallah. Ran da ka samu ruwa taimama ta wargaje, sai kai wanka na janaba ko kai tsarki da sauransu, an gane. To abin da yake janyo taimama rashin ruwa na haƙiƙa, ko kuma ga ruwan baka da lafiya, in na taɓa ina zazzaɓi, cutar za ta jinkiri, sai aka ce to bari ya taimama. Ko kuma ina jin ɗari, in na taɓa ruwan nan sabuwar cuta za ta same ni, sai aka ce bar ruwan ya taimama. Wallahi ruwa ne cikin kofi, kishirwa nake ji, in na sha zan ji daɗi, in kuma na yi alwala za ta ce sha ruwan ya taimama. Kai ka san addini aka yadda ka shanye ruwanka ka zo ka doka taimama ka kenan. To ka ji duk irin waɗannan su suke janyo taimama, an gane. Allah ya samu dace. Na'am.
والسعيد الطاهر.
Da wajen da za ka yi taimama mai tsarki, wajen nan ƙasar kanwa ce, ƙasar gishiri ne, yashi ne, taɓo ne, turɓaya ce, dutse ne, shi aka fi so ma. Dutsen shi aka fi so kai taimama a kansa. To ka ji yadda tsarin yake. Wannan duk ka yi, amma ba za ka yi akan aubi ba, ba za ka yi akan khashaf ba, itace ƙyami, ba za ka yi akan hashishi ciyawa ba. An gane? Hashishi in ta fito ta rufe kan ƙasa, tunda an ce ana yi alama alama kullu wajen alal arli, akan duk abin da yake fuska, sai aka ce amma bar da ciyawa, bar da itace, ba a taimama a kansu. Badda kuma abin da bai da abin nan kamar ƙashi, shi ma ba a taimama jikinsa. Amma ƙasa kowace iri ce kai, kuma in mara lafiya ne sai aka ce nan da ƙasa aka gina shi a jikin bangon dutse ko a jikin bangon taɓo, sai amma ba zai a nan ba yanzu, ba zai ba. To kaji, saboda nan an rufe jinsil maɗaboki, an sa siminti an rufe, duk abin da aka dafa shi ya ƙona goto ba zai taimama ba. Amma idan dutse irin farin dutse nan da ake gini da shi, sai ga gashi kana kwance an kewaye da siminti, amma tsakiyar ga dutsen, sai ka shafi dutsen. Eh, kaga wannan. Amma in ko da ma bulo ne na ƙasa na tabo aka yi, shi kenan, ko ina sai ka wawaka ka taɓa ka taimaka. Eh, to kaga duk wannan abu ne addini ya sauwaƙe maka, ko ba haka ba? To ka ji dalili. Yawwa.
ومسح الوجه.
Shi na faɗa yanzu da shafar fuska.
ومسح اليدين إلى الكوعين.
Sai kuma shafa hannu zuwa wuyan hannu nan ko aini aini ido kenan. To wa'annan idanuwan shi aka ce ila ko aini, zuwa gaba idan hannu, iya nan za ka yi taima a farilla. A sunna kuma daga nan zuwa nan, saɓanin alwala. Kaga mu alwala nan ne zuwa nan farilla, nan kuma sunna. To taimama ba haka ba ne. Yawwa, to kaji dalili.
وضربة الأرض الأولى.
Da bugun ƙasa na farko.
والفور.
Da gaggauta taimamar.
ودخول الوقت.
Da haɗuwar lokaci, ba a taimama sai lokacin ta yayi. Domin me? Sallah ɗaya ake ta farilla. Yanzu kai taimama yanzu ba kai komai ba, sai kai taimama kai sallah a zuwa, to wallah asar ta sai ka sake wata. Wala tusalla faridatani bi tayammum wahid, ba a sallah farilla guda biyu da taimama guda ɗaya. An gane? Ita in kai ɗaya ɗaya za ka yi, amma yanzu sai kai sallah isha'i, Sai ka tashi kai shafa'i, kai wuturi, inda na ma duk kai a lokacin. Amma in aka samu awa 2 tsakaninka, to ta gudu. Eh, ta sille ta guje maka. To ka ji dalili. Na'am.
Wata sanuhu bi salati.
Ita taimama ana sadar da ita da sallah, shi sa ba a yi sai lokaci yayi. Kana yin taimama sai ka shiga sau, sai ka bara. Inda liman ne shikenan. In janaba ce ka tsaya a haraba, kar ka shiga cikin masallaci. In ko ba janaba ba ce, gayiɗi ne ko fitsari ne ko mazi ne ko wadi ne, in kai taimama shiga sahun liman har gaba ma shiga. Amma in janaba ce to kar ka shiga ɗakin Allah kana janaba. Yawwa, to ka ji dalili.
Wasa'idu.
Huwa turabu.
Na'am, huwa turab.
Abin da yake nufi sa'idu waje, ya ce shine ƙasa. Wa dubu.
Wa dubu, na'am.
Da yimbu shine tabo. A ce ka je za ka yi taimama sai gun duk tabo ne haka, irin ɓaɓɓarkiyan nan, an gane, ya daddare ma, sai ka tsuguna ka taɓa shi kawai kai taimama kai sallah. Wai in gun ya zama haka ne, dan wata ƙasar za ka samu haka ne. Yawwa.
Wal hajaru.
Wal hajaru ko dutse duk ka yi taimama a kansa.
Wasalju.
Ko ƙanƙara, a ce ƙanƙara ne wajen irin manyan duwatsun nan farare ƙalai, sai ka taɓa shi kai. Ko ƙanƙara ce ta faɗo daga sama, in za ka iya dafa ta, dafa ta. An gane, ka san ta daɗe ne ƙasa ta ɗan rufe ta sai ta dunkule sai ta zama dutse, shi kenan.
Wal kalkalu.
Wal kalkalu da waje hancin kare. Ka san hancin kare? Eh, malaman biyu suka ce da waje mai taraf taraf, sai ake cewa da waje hancin kare inda kullum gun baya bushewa. An gane, ka san hancin kare kullum kullum a danshi yake. An gane, shine wal khalkhalu da waje mai taraf taraf mai laushi wajen. Wancan tabo daban, wannan kuma gu ne in ka je mai laushi ne, ko dai ka same shi wajen ruwa ne, duk akwai yashi ya fito, amma duk ga ruwa nan ka tattaka ma in ka taka ka ɗauke ga ruwa ya fito a wajen, amma ba zai yi alwala ba ruwan, saboda me? Saboda ba shi da yawa. To sai ka dafa ka taimaka da shi a nan. Yawwa.
Wa nahu zalika.
Da ma makamantan waɗannan duk ka iya yi a kansu, kamar yadda na faɗa, katar da ƙasar ta gishiri ce, katar ta kanwa ce, katar ta farar ƙasa ce, da makamantansu duk sai ka yi. Kawai inda ba za a yi ba, abin da aka toya gun ya ƙone, to ba za a yi taimaka da shi ba. Yawwa, shi ne kawai. Na'am.
Wala yajuzu bil jism maqbul.
Maɗabuki, maɗabuki, taimama ba ta halitta da abin da aka dafa shi ba. An gane, duk abin da aka dafa shi to ba za a taimama, ta ƙona shi. Kamar da na ce ma siminti aka ga ayi dutse ne, amma ƙona shi ake ai da wannan injin, ka gane, a niƙa shi a canja ma kala. To ka ji dalili.
Wal hasiri.
Wal hasiri ba za ka yi taimama akan wannan ba, tabarma, walau kanal alaiha gubaru, ko da da ƙura akan taka, malami zai yayi ce haka, malami mai risala ya ce, amma shi nan na san bai ka ba, ko ya kawo? Yawwa, ya ce wal hasiri tabarma, walau kanal alaiha gubaru, haka suka ce, ko da akwai ƙura wai ta rufe ta ruf, da ka zo ka dafa ga ƙasa, to ba za ta yi taimama ba, dan hawa ta ba asalin ƙasar ba ce. To ka ji dalili. Yawwa.
Wal khashabi.
Wal kashab shi na faɗa da itace, ko ka ce ƙyami, ƙyami da itace duk ɗaya ne, na sajin ne, na katako ne, a itace ne haka, duk tafiyarsu ɗaya, to ba za ka yi tema a jikinsu ba.
Wal hashishi.
Wal hashishi ko ciyawa, kamar na faɗa ɗazu, ka san ciyawa sunan nata da yawa. Hashish ciyawa, hashish wiwi. To duk sunanta ne ai, haka ake gaya mata ai, an gane, duk ciyawa ce. Mutanen Magarib ma an ka ciya shi kawai ba sa nufin waccan ciyawa, waccan tashan suke nufi. To ka ji dalili. To su malaman fiqh suka ce to ko akan wannan ciyawar, ko da ƙasa ta hau kan ciyawar, ba za ka taimaka akan ta ba. Yawwa.
Wa nahwihi.
Da kwatankwacin irin waɗannan abubuwa.
Wa rukisa lil maridi fi hayy al hajar.
To amma an yi sauƙi lil marid ga mara lafiya ya yi fi ha'idil hajari, a jikin bango na dutse. Ka gane, kamar na faɗa ɗazu. In bango na dutse zai iya tema a kansa, ba matsala wannan. Yawwa. Waɗubu ko kuma wanda aka gina da yimɓu shi wannan katangas.
Ya zamo da tabo aka gina ta, kama a ce ginin ƙasa ne, kuma amma ginin ƙasar na da ba na yanzu ba. To ainihin yanzu kwata ake tara a ɗebo a to kaga ta zama najasa, kaga ba zai yi ba. Amma na da ko rijiya za a je a ɗebo ko kududdufi. To ka ji bambancin su.
In lam yajid munawilan ghayrahu.
In bai samu wanda zai ɗauko masa dutse a can mashi mara lafiyar, sai a jikin bangon dutse ko a jikin bangon taɓo. Kan gane? Amma da mai ce da Allah ɗan ɗauko mun dutse a can mai ɗan kyau zan yi taimama, sai ka ajiye ma a gaba, dama haka ake. Sai ya taimama masa. In zai iya miƙewa tsaye sallah, miƙe tsaye sallah. In ya miƙe sai ya jingina, to jingina da wani abun a tsayin ya sallah. In ba zai iya ba sai a zaune, an ba shi dama ya yi a zaune kamar haka ka jingina. In kuma sai ya jingina ɗin ya jingina. In ba zai iya ba sai a kashin gida haka, sai a kashin gidar da shi kan matashi ya kwanta da dama. Sai ya sallasa aka ta ima'i, yana karanta fatiha idan a ruhinsa yana ji, zuciya tana karɓa. Ya zo ya ɗora sura, to in yi ta ai zai sujada, dama ya kalli gabas haka da idansa, sai ya ɗan yi haka kaɗan. Ya rukuyi sai haka ya ɗago, sai haka sujada. Kuma Allah zai karɓa tamkar ya aje goshinsa.
Da maimaita Madina.
Kaga ai an yi afuwa ko? Ishara kenan, wai dai kakka bari sallar ta fice ka. Shi sa aka baka wannan tsarin, an gane. Yawwa.
Allah ya saka da Alhamdulillah.
Amin.